Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wannan lokaci da kasancewar mu tare da ku a cikin shirin Mambarin Mata. Shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta gidan rediyon tarayya Jewel FM Gombe ta sahale, wanda Sheikh Adamu Muhammad da Kura yake shigowa domin isar da saƙon Allah tabaraka ta'ala zuwa ga al'umma. Wanda muke gabatarwa tare da ni Nura Musa da ni a madadin shugaban gidan rediyon tarayya Jewel FM Dr. Garba Ubale Kambata. Muna fatan mai sauraro zai mana afuwa sakamakon lokaci mai ɗan tsawo da muke sanya muku tsofaffin shirye-shiryen da suka gabata, sakamakon yanayi da bamu samu damar ka muku sabon shirin ba, amma cikin yardar Allah yau muna tare da malam a cikin wannan shiri, kuma muke fatan kasancewar tare da ku. Yau abinda darasin wannan shiri zai kasance a tare da mu da malam ɗin, amma kafin nan muna yi wa malam sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To cikin yardar Allah yau darasinmu zai mai da hankali ne akan batu da ya shafi shafa ta aljanu da yawa daga cikin mata sukan fama da ita, musamman ƙananan yara da kuma ɗalibai waɗanda suke zuwa makaranta ta Islamiyya da dai sauran makamanci irin haka, wanda a lokuta da dama akan iya rashin sa'a garin neman magani wasu mutanen sai su faɗa hannun bokaye, ana a kawo kaza a yanka da makamancin irin haka da dai sauransu. Cikin yadda Allah malam zai ilmantar da mu dangane da abubuwan da suke yawan haifar da irin wannan matsala, wataƙila wata shiga ce ko makamanci irin haka take ƙara janyo hankalin su a jinnin su shiga jikin musamman al'umma ko kuma musamman su mata da ma iya cewa da cutar ta fi addaba su, da kuma hanyoyin da za a kare kai daga samun irin waɗannan cututtuka da kuma irin addu'o'in da ya kamata a riga yi wa musamman ƙananan yara da makamancin irin haka. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan ɓangare dai da aka saka cewa za a yi magana a kansa, ni ba ƙwararre ne akan wannan ɓangaren ba. Abu na farko kenan da masu sauraro ya kamata su sani. Idan kuma baka zama ƙwararre ba a wannan ɓangaren, to zai iya yiwa abin da za ka faɗi su zamanto kuskure ko kuma su zamanto sun yi daidai. To amma dai abin da muka sani shine a musulunci mun san akwai shafar aljani, wanda kuma dukkan musulmi da yake karatu ko dukkan malami da yake karatu ya san akwai abin da ake kira shafar jinnu. Qur'ani ya yi magana akan irin waɗannan ɓangarori a cikin Suratul Baqara, ya yi magana a wasu guraren, ya yi magana kuma daga nan ƙarshe Suratul Nas, Qur'ani ya yi maganar cewa min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, aka ce min aljinnati wan nas. Kenan wani na nuna daga aljani da mutane ana samun irin wannan matsalar. To idan an samu matsalolin yadda suke, shari'a ta tanadi abubuwa da za a yi. Kuma waɗanda suke sauraron mu, abin da ya kamata kullum dai mutum musulmi ya tsaya a ransa shine cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, wato babu wani abin da zai iya samun mu sai abin da Allah ya rubuta a kanmu. To idan kuma ya samu, to in ba ka da ilimi ka tambayi ma abota ilimi don samun wannan maganin. Amma ba wai kawai shikenan duk abin da aka kawo ma ɗan adam shikenan sai ya je ya ce zai amsa ya aiki da shi ba. So wataƙila ma mai yiwuwa ne cikin abin da ake baka ya ƙara tayar maka da aljanu ko ya ƙara tara maka su, saboda suna duk aljanin da zai iya cutar da kai a matsayin irin wannan. To wataƙila idan ka ratse gefen shari'a ka samo boka Ko wani abu mai kama da haka, to wataƙila ka sama masa gindin zama a cikin jikinka kuma ka tabbatar da shi a kanka.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan yake sa wasu za ka ga cewa irin magungunan da suke amfani da su ɗin karan kansu aljanun suna son haka kuma za su ci gaba da zama tare da su, saboda kamar ba ka biye musu ne kuma buƙatar su ne dama su halakar da kai, to shi kenan.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Hatta shi karan kansa wanda zai ba da magani yana da sharuɗa, ko wanda zai yi ruƙiya ko kuma wanda zai ba da maganin wannan shafar jini.
Na'am.
A musulunci abubuwa ne waɗanda dukkan su gaba ɗaya idan ka kalle su suna mayar da ɗan adam ne wajen Ubangiji, ba su kai shi wajen wani aljani ko wajen wani boka ko wajen wani surkulle da za a yi don neman magani ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Dama daga jin ko jiya na ji ko a rediyon ku ne ko a Vision ne an samu wani wai wani yana son ya kuɗi.
Mm. Mm. Mm.
Yana son ya kuɗi saboda haka ya samu wani boka wai zai haɗa su aure da aljana wanda za ta rinƙa kawo masa kuɗi.
Na'am.
Ka dubi musulmi da lalacewa malam, da lalacewa.
Mm. Mm.
Saboda yanzu mun lalace ne, mun zama babu Allah, ba a san girman Allah ba, ba a tunanin Ubangiji, ba wani abu.
Mm.
Saboda haka kowane surkulle za a ɗauko shi sai a ce kawai sai a zo kai kuma kai ta nemo kuɗi kana ba su.
Mm. Mm.
Ta yaya mutumin da zai nema maka auren aljana kuma ta saba maka kuɗi kuma ya ce ka ba shi kuɗi? Naka ne shi aure aljanar mace ta ba shi kuɗin.
Ƙwarai kuwa.
Amma saboda rashin sanin Allah da jahilci irin na wannan al'umma, babu al'ummar da Allah ya bata tsari, kyakkyawan tsari, wallahi ta watsi da shi kamar al'ummar musulmi irin na wannan zamanin.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu zaka ga mata a shiga can. Kwanan nan nake jin wani ya kawo mana wata tambaya yana maganar wai mace ce ta kai sunan mijinta a yi masa asiri ya biya mata umra.
Mm. Subhanallah. Mm.
To me za ta je ta faɗa mu Allah a wajen umra? Ka duba wannan al'amari ma.
Mm.
Saboda surkullen ya kai wai yanzu hatta saduwa ma mutane ma abin nan zuwa ake ana ba da kuɗi ana yin tsafi a wajen saduwa da matarka ta aure.
Subhanallah. Mm.
Ta je ta yi tsafi wai saboda samu ko ta yi wani abu.
Subhanallah.
Irin waɗannan surkulle haka za ka ga cikin kasuwanni ana tsafe-tsafe ana ta yin abubuwa.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Shi yasa kullum Allah ba zai bar mutane su ji daɗi ba saboda kullum saba masa suke.
Mm.
Don haka al'umma ta ruɗe.
Mm.
So a musulunci wadda ma zai iya baka magani, bari mu faɗi sharuɗansa wadda zai maka ruƙiyar ɗin ma tukunna shi karan kansa ya zama yana da waɗannan sharuɗan.
Mm. Mm. Mm.
Na farko aka ce shi mai ba da maganin wanda zai yi ruƙiyar ma tukunna da addu'o'in, shi karan kansa tukunna ana son ya kasance mutum ne akan tsarki.
Mm. Mm. Na'am.
Tsarki da fitsari, tsarki na bayan gida, tsarki na janaba, tsarki na zuciya, tsarki na aƙida.
Na'am. Mm. Na'am.
Kada ka zamanto kai ma Allah biyu ne a wajenka ko wani abu mai kama da haka.
Ƙwarai. Mm.
Na uku kuma kafin ka yi masa ruƙiyar ka yi masa karatu yana da kyau ka fuskanci alƙibla ko ya shi fuskanci alƙibla.
Na'am.
Na uku ana son tadabburi da ayoyin da zaka karanta ma wannan mutumin dan Allah ya bashi waraka.
Mm. Na'am.
Duk ba wani surkulle, ayoyin kawai ake da buƙata, ana son ka zamanto haka.
Mm.
Na huɗu shine akwai abin da ake kira annafas, na wato kamar yin tofi a lokacin da ake karatu sai a tofa wa mutumin wanda ake masa jinyar.
Mm. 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 Na'am.
Sannan na biyar shine akwai kyautata ɗora hannu ko a inda ake jin yana zogi ko raɗaɗi ko wani abu mai kama da haka saboda shafar aljanin da aka yi.
Mm. Na'am.
Na shida akwai buƙatar cewa wato shi mai yin ruƙiya idan ya fahimci wannan ruƙiyar ta yi
Mm.
tasiri a lokacin da yake karatu, yana ganin kamar wasu alamomi na aljanin ko yana motsi ko wani abu, to irin waɗannan kalmomin na Alƙur'ani da ake karanta masa suke da tasiri, ya rinƙa maimaita su kamar sau uku haka ko sau biyar ko ma sau bakwai ko dai gwargwadon yadda buƙata ta kama.
Mm. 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 Mm.
Na bakwai shine ana son mai yin ruƙiyar ya zama yana da niyyar amfanar ɗan uwansa, ba kuɗi yake nema da shi ba.
Na'am.
Shi karan kansa ya zamanto abin da zai yi ya yawa ya zamanto kawai yana yi ne don ya amfani ɗan uwansa, ba wai shi don ya amfanar kansa ba.
Mm. Bai mai da shi sana'a. Na'am. Yi amfani kansa. Mm.
Ka san wasu caji suke su karɓi kuɗi fiye da yadda ake tsammani, kuma wataƙila warakar bata samu ba kuma ya ce ya ci kuɗin.
Ƙwarai. Tabbas. Ƙwarai. Mm.
Ai bai ba shi ma.
Ƙwarai.
Ayoyi ne na Allah.
Mm.
Saboda haka banda wannan abu na takwas shine ya kiyaye lafuzan da yake amfani da su
Mm.
wato a lokacin da yake yi ma mutumin ruƙiya, ya kiyaye amfanin lafuzan da yake Irin ko arƙiƙa ko arƙiƙi ko arƙikum misali.
Na'am.
Kaga waɗannan lafuza ne waɗanda ake amfani da su wajen mutum guda ko mutum biyu ko mace ce ko namiji ko jam'in mutane. Na tara shine ya zamanto za a ci gaba da yin wannan ruƙiyar don mutumin ya samu lafiya gwargwadon yadda buƙata ta kama. Wasu suna kallon zai ɗauki sati guda, wani suna kallon zai fi sati guda, duka da yadda ya kama buƙata ce wannan. Wannan sharuɗa ne na shi karan kansa mai yi ɗin. Abu na 10 shine ya kasance mai yin wannan ruƙiyar ya lizimci ko ya zaɓi munasaba daga irin abubuwan da za a yi ruƙiyar da su, ko ayoyi ko hadisan manzon Allah da ya magana na addu'o'i, ya kiyaye waɗannan abubuwa. Na 11 ya zamanto cewa ya taƙaita ruƙiyarsa abu na farko akan ayoyin Alƙur'ani. Kaga maganar boka ma bata shigo ba. Maganar boka bata shigo ba. Ayoyin Alƙur'ani su ta'awuzatin nabawiyya da irin abin da annabi ya addu'o'i da su waɗanda suke nuna tsari akan irin waɗannan al'amura ɗin. Na 12 shine lokacin da ya azumar zai yi masa niyya ɗin, wato idan ya shafi akwai nau'in sihiri ko wani abu a ciki, mutumin yana kokawa ya nemi tsari da irin waɗannan abubuwa, suna daga muhimmancin ƙwarai ya karanto irin ayoyin da suka shafi fakkus sihiri, warware sihirin da kansa. Sa'annan abu na 13 shine lokacin da mai ruƙiyar yake yi, shi mai yin addu'ar don aljanin ya saki matar ko ya fita, yana da zaɓi ko dai ya yi a bayyane ko ya a asirce, amma dai an fi son ka yi shi a bayyane. Waɗannan fa sharuɗa 13 ne na shi karan kansa wanda zai ba da wani, kaga ba maganar boka a ciki. So amma da yake al'umman nan ta zama wata irin al'umma, to sai zamanto kawai ba a damu da faɗin Allah ba, ba a damu da girman Allah ba. Yau mun zama ‘yan hauma hauma, alƙur'anin da Allah ya ba mu ba mu amfani da shi, abin da Allah ya ce ayi ba shi ake yi ba. Kowa ya kama kwarinsa, ya kama titinsa, ya kama layinsa, yana tafiya akan abin da ya ga dama. Dan haka wani ka zo ya ce maka a kawo kaza bingi bingi, a kawo baƙin taure, a kawo abin nan, in itace ne a ce na ɓangaren gabas ne zai yi, na ɓangaren yamma ba zai yi ba, a wane ne in kaza ce ga irin yadda za a yi, wani a ce ka je ka yanka kadangare ka yi wane ne, ko wani a ce mace ce ta je ta yi kunzugu da nama, ɗanyen naman saniya lokacin da take jinin haila. Kuma za ka ga mutane wai sun ƙi Allah ɗin, sun ƙi Alƙur'anin, kuma waɗannan abubuwan suke tabi suke yi, kuma su suka fi ba su girman daraja. Shi yasa za ka ga abadan ba za su rabu da aljanun ba. So saboda haka ga abubuwa kuma wanda ake son shi mai ruƙiyar ya rinƙa karantowa na Alƙur'ani. Wannan ina gaya maka ni ba ƙwararre ba ne a wannan ɓangaren, kawai dai ina faɗi ne gwargwadon abin da na fahimta saboda kun riga kun ba da topic ɗin. To amma akwai ƙwararru waɗanda sun, amma dai abin da muke kira shine su ji tsoron Allah, su masu yin irin wannan harkar lalle ne su tsaya su taimaki mutane. Wato abin da ake karantawa na Alƙur'ani mai girma idan za a yi wa mutum wannan ba bokanci ba ne. Abu na farko shi ne yin basmala da karatun surar Fatiha. Wannan alhamdulillah rabbil alamin tana da tasiri ƙwarai da gaske. Na biyu, farkon suratul Baqara, Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, har zuwa inda Allah yake cewa ulaika humul muflihun. Wato kaga aya ta 1 zuwa ta 5 kenan a cikin suratul Baqara. Sannan banda wannan akwai aya kuma ta 20 a cikin suratul Baqara, yakadul barqu yakhtafu absarahum. Sa'annan akwai aya ta 102 a cikin suratul Baqara, ita ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sa'annan akwai a cikin suratul Baqara aya ta 105, ita ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha. Akwai aya har yanzu a cikin suratul Baqara aya ta 109, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Su ma ana yin amfani da su.
A cikin suratul Baqara din har yanzu akwai aya ta 137 zuwa ta 138, ita ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sannan har yanzu a cikin suratul Baqara din a aya ta 163 zuwa aya ta 164 ita ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Waɗannan duka ayoyi ne wanda ake amfani da su wajen fitar da waɗannan aljanu su bar abin nan. Sannan a cikin suratul Baqara akwai aya ta 255, ita ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, har zuwa ƙarshe. Sannan a cikin suratul Baqara har yanzu akwai aya ta 285 zuwa aya ta 286, ita ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah. Sannan a cikin suratu Ali Imran akwai aya ta 1, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil, har zuwa wannan ƙarshen inda Allah yake cewa la ilaha illa huwal azizul hakim. A cikin suratu Ali Imran din har yanzu akwai aya ta 18 wanda Allah yake magana shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Har yanzu a cikin suratu Ali Imran aya ta 26 zuwa aya ta 27 akwai inda Allah yake cewa qul lillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha, har zuwa ƙarshe. Har yanzu a cikin suratu Ali Imran akwai aya ta 30, aya ta 60, aya ta 73 zuwa 74, qul innal fadla biyadillah yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Sannan a cikin suratu Ali Imran har yanzu akwai aya ta 83, afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Duk waɗannan ayoyi ne waɗanda suke koran aljanu daga jikin mace idan wani abu ya shafe ta. A cikin suratu Ali Imran har yanzu akwai aya ta 85, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wannan ita ma tana kora. Sannan a cikin suratu Ali Imran akwai aya ta 120, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Har yanzu a cikin suratu Ali Imran aya ta 190 Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila, har zuwa ƙarshe inda Allah yake maganan innaka la tukhliful mi'ad. A cikin suratul Nisa'i akwai aya ta 32, Ubangiji yana cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Hakanan a cikin suratul Nisa'i akwai aya ta 54, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Har yanzu a cikin suratul Nisa'i akwai aya ta 87, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamah. A cikin suratul An'am akwai aya ta 1, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, zuwa aya ta 3. Sannan akwai aya ta 13 a cikin suratul An'am, walahu ma sakana fil layli wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Sannan a cikin suratul An'am har yanzu akwai aya ta 17 zuwa 18, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsasaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan har yanzu a cikin suratul abin nan An'am a aya ta 61 zuwa 62 shine faɗin Allah da ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarriqun. Sannan a cikin suratul An'am din har yanzu akwai aya ta wato 102 da kuma 103 inda Allah ya ce zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Sai mu cira kuma zuwa suratul Araf. A cikin suratul Araf aya ta 54 zuwa 56 Ubangiji yana cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, har zuwa inda yake cewa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sannan a cikin suratul Araf a aya ta 89 Yana cewa wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma ala Allahi tawakkalna rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Sannan a cikin suratul Araf din har yanzu a aya ta 117 zuwa ta 122, wa auhayna ila Musa an alqi asak. Wannan kuma in akwai sihiri ma a ciki zai fita, idan akwai sihiri zai fita a ciki, har zuwa inda Allah yake cewa Rabbi Musa wa Harun. Sannan kuma a cikin suratul Araf din a aya ta 180, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wannan har zuwa inda yake cewa sayujzauna ma kanu ya'malun. A cikin suratul Araf har yanzu a aya ta 102 zuwa ta 100 zuwa ta 200 da kuma 200 da zuwa 101 ina ganin, wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah, har inda ya tafi fa idahum mubsirun. A cikin suratul Tauba aya ta 14, qatiluhum yu'azzibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Wannan ita ma tana ciki. Sannan aya ta 40 a cikin suratul Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya isnaini. Akwai kuma aya ta 128 zuwa ta 129, ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum har zuwa ƙarshe. Allah tabaraka wa ta'ala duka ya sanya magungunan mutane na irin waɗannan al'amura a cikin Alƙur'ani. Haka idan ka tafi suratul Furqan, haka idan ka tafi suratul Shura, haka idan ka tafi suratul Namli, haka idan ka tafi kuma wato suratul abin nan Rum, haka kuma idan ka tafi abin nan suratul Saba'i da suratul Ahzab da suratul Fatir, duka akwai ayoyi da ake amfani da su, da suratul Saffat da kuma dai sauran waɗanda suka gangaro a ciki. Idan mun sauka can ƙasa akwai irin su qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun, alam nashraha, wa in yakadu alladhina kafaru, da kuma irin su a cikin Suratut Taghabun, Allahu la ilaha illa huwa wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, da kuma suratul Hashr, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, da kuma irin su suratul Rahman, ar-rahmanu allama alquran, har zuwa aya ta 1 zuwa ta 9. Haka kuma zaka ga cikin suratul Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duka waɗannan irin su suratul Fatahi, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah ya ba wa mutane magungunan aljanu a cikin Alƙur'ani. Me ya haɗa ka da boka? Kai musulmi Allah ya baka Alƙur'ani. Waɗannan duka inda za a zo a yi su, aljanin bai isa ya zauna ba, dole zai tafi. Dole zai fita, ba magana zuwa wajen boka. Waɗannan ayoyin da muka ambata in za a tsaya aiki da su da ikhlasi da tsarkake aƙida kamar yadda na faɗa a farko, to su ne magani. To idan ka koma kuma sunnar Manzon Allah, sunnar Manzon Allah, manzon Allah ya yi bayani irin addu'o'in da suke koran aljanu, irin bismillahi a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin. Wani hadisin kuma ya zo shi ma wadda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nasa da kuma Nasa'i a cikin Sunan Kubra nasa, ya zo da ruwayar a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Waɗannan su ma addu'o'i ne. Ya zo kuma da wanda ya fitar da Imam Ahmad har yanzu shi ma a ciki, a'udhu bi kalimatillahi tammati kulluhunna ko min sharri ma khalaq, shi ma ya zo da shi. Sannan akwai kuma ruwayar da ta zo wadda ta zo har a cikin Muwatta, wadda ake cewa a'udhu bi wajhillahi al-karim wa bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas sama'i wa sharri ma ya'ruju fiha wa sharri ma zara'a fil ardi wa sharri ma yakhruju minha wa min al-fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Waɗannan duka suna yi. Sannan akwai wato irin su a'izuka bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, wanda Abubakar ya fitar da shi cikin abin nan nashi. So akwai kuma irin su bismillahi har sau uku, bismillah, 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 a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir, sau bakwai shi kuma wancan sau uku.
Akwai kuma irin su bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, shi ma sau uku. Akwai irin su bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika min sharri kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfik, bismillahi arqik. Su ma irin waɗannan duka, duk irin waɗannan addu'o'i ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuma ya gaya wa mutane. Magunguna ne waɗanda suke mai yin wannan zai samu lafiya a cikin jikinsa fiye da yadda ake tsammani. Amma kamar da na gaya maka, dole ya tattara waɗancan sharuɗa da muka ambata guda 13. So waɗannan shine abubuwa hanyar samun magani a musulunci suna nan. Innama kawai al'umma ta shiriridance, ta yi watsi da koyarwar annabi, ta kuma kama shirme. Amma wallahi billahi, a yadda annabi ya zo wannan duniya ya bayyana abubuwa, in za ka yi biyayya ga abubuwan da annabi ya zo da su, ka yi amfani da su, ai kusan ma ko likita sai dai ya ganka haka kawai. In aljani kake tsoro, ga magani. A wajen cin abincinka annabi ya faɗi yadda za ka yi abinci ya baka lafiya. Duk waɗannan abubuwa suna nan. Amma al'umma ta ƙi, ta ce ba ta so, ta ƙi ta koyi annabi. Ga littattafai, ga alƙur'ani, ga komai, musulmai sun ƙi su karanta, sai hauma hauma. Ga mace kawai ba inda za ta sa kanta sai dai ta je wajen boka, ta tafi gidan wancan, ta je can, in an ce ta nemo awaki ta nemo, in an ce ta nemo kaji ta nemo, kuma ga ta kafira, kuma gashi kuma tana sa hijabi ta tsuguna ta yi sallah, kuma kafira. Saboda manzon Allah ya ce duk wanda ya je wajen boka kafiri ne, ya gaskata shi. Kafiri ne. Ya ce ya kafirce mun, ya kafirce mu abin da Allah ya saukar a gare ni. Kuma ga su da hijabansu suna yawo, wasu har da niƙabi dan ƙarya. To har yaushe? So kiran da za mu yi shine duk musulmar Allah, duk musulma ta kirki, ko ba za ta iya waɗannan abubuwan da muka faɗa ba, ta yawaita azkar na safe da na yamma, ta yawaita azkar na fita gida, ta yawaita azkar na kwanciya, su ne ayatul kursi, ƙul huwa, falaki, nas, mutum ya shafe jikinsa, ya karanta sauran abubuwa su amanar rasulu da sauransu, ya kwanta. Kana yin waɗannan babu wani aljani, tunda manzo Allah ya ce ayatul kursi in ka karanta tana koran aljani a cikin gida. Wanda wannan kuma ka rinka karanta ayatul suratul baqara a cikin gida, to za ka je ka same su banda daga marubutan ku ba abin da suke kallo, ba abin da suke sauraro, alqur'ani ma ba sa son jinsa. Ko karatun alqur'ani kuka saka za su kashe rediyon su. To sannan za ta je ta yi dayis, ta yi wani irin kitso, ta rinka yawo ba ɗan kwali a cikin gida, ta rinka kuma ba azkar ba komai, jinin hailan ta ya ɗauke ba za ta yi wanka ba, ta yi sallah a sadu da ita ba za ta yi wanka ba akan lokaci. Duk waɗannan suna contributing wajen tattaro aljanu a jikin mace. Sannan kuma ga kallon fina-finai Arewa 22 ko 24 ake kiransu, to Arewa 24 in ma 26 ne dai su suka sani, amma irin su ake zuwa ake ta kalla, waɗannan abubuwan su ake ta bi. Ga wayoyi sun cika da batsa, ana kallon wane ne, ana kallon TikTok, ana rawa, ana kaɗa mazaunai, ana wane ne, duk waɗannan su suka sha gaban mata yau a cikin harkokinsu. Babu Allah, sallah ma ba sa yin sa akan lokaci. Wuni suke suna kallon fina-finai, wuni suke suna jin kiɗa, wuni suke in ka kunna alkur'ani ko a TV ko a rediyo za su kashe, ba sa ƙaunar Allah, ba sa ƙaunar manzon Allah, ba sa son jin manzon Allah, haka suke ta yin abubuwansu. Dan me aljani ba zai shigo musu ba? Kuma akwai alaƙa kamar yadda mai Mastul Jinn ya faɗa a cikin littafinsa, yake cewa littafin sunansa kenan Shafar Aljani, kamar a ciki yadda ya kawo yake cewa aljani yana da alaƙa da ɗan adam, ma'ana alaƙar ita ce yana sha'awar macen ɗan adam. Saboda macen ɗan adam Allah ya mata kyan halitta ba irin yadda halittar aljani take ba, domin Allah rantsuwa ya ce na kyautata halittar ɗan adam. To ta yi dayis, ta sha kwalliya, ta yi wane ne. Wata musulman za ta kafa mana hujja ta ce to ai ga arniya tana yawo kanta babu ɗan kwali, wanda ba musulma ba ce ita, kuma tana yin kwalliya tana yawo. Ayya, baki san sirrin abun ba ne. Ke ai akwai abun da kike tsammani a lahira, ita kuma akwai abun da ba ta tsammanin sa a lahira, kawai ta ji daɗin duniya ne. Kuma ke karan kanki ba za ki so a ce makomarki da nata da nata su zamanto ɗaya ba. Saboda haka ke Allah zai jarraba. Dokokin da Allah ya sa miki ya ce ki rufe jikinki, doka ce wanda ya ɗora miki, kin ki.
Kin fito da adonki kuma kin baki da aiki, kwakwalwarki kullum kiɗa take ji. Yawa, wannan ayatul kursiyun yanzu da za ka kunna ta a rediyo za su kashe, amma kana kunna daga marubutan mu za su kama. Daga waye, su waye ne marubutan nan da ake ta magana daga gare su? Ina daga manzon Allah yake? Ina kuma daga Allah yake? Babu daga Allah? Babu daga manzon Allah? Babu daga sahabbai? Babu daga tabi'ai? Babu daga malamai? Su waye daga marubutanmu? Kawai shaidanu malam sun zo sun bata, sun rikirkita komai. Dan haka mace tana tafiya sai ga aljani ya buge ta. Galibi haka suke, ko a makaranta kawai aljani sai ya zo ya tada aji guda, kaga yara wajen 30 sun zube a lokaci guda. Amma ajin maza ba za ka samu wannan ba. To me yasa? Akwai wannan alaƙar da na ambata. Shine jininta na haila ya ɗauke, ba ta wanka, ba ta yin sallah akan lokaci, tana kallon fina-finai, lokacinta duka na ɓata lokaci ne, na lahawal hadisi ne kawai. To saboda haka dole mata su shiga wata matsala. Amma waɗannan matakan su ne. Sannan idan mutum yana son kuma ya zamanto ya kuɓuta daga waɗannan abubuwa, daga ciki shine aka ce ka riƙe azkar ɗin safe, ka riƙe na yamma. Daga ciki shine ka rinƙa yin sallah akan lokaci, ki rinƙa yin sallah akan lokaci. Daga an kira sallah tashi ke sallah, kiyaye haƙƙin Ubangiji sai ya kiyaye ki. In kika ki kiyaye haƙƙin Ubangiji to shi ma ba zai kiyaye ki ba. Saboda haka dole mata su shiga hankalinsu, kuma hijabin nan da Allah ya ce su yi ba wasan su akai ba. Allah ya san abin da yi. Shi yasa Allah ya ce ku saka, zalika adna an yu'rafna fala yu'zai. Wannan shine abin da zai sa a gane ku, kuma ba za a cutar da ku ba, ba za a cutar da ku ba, aljani ba zai cutar da ku ba, wani mutum ma ba zai iya cutar da ku ba. Amma kun ki.
To malam, kaman ƙananan yara za a riga musu addu'o'in ana tofa musu?
Ƙananan yara kam kusan sai dai a yi ta ɗan Masa'udu nake jin in ban manta ba cikin kitabut tauhid da ya kawo. An yi wannan a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, sai karanta ya tofa ma yaransa ƙanana waɗanda ba za su iya karanta ba. Hasali ma inda za ka karanta waɗannan a cikin ɗaki, aljanin ma ba zai shigo ba. Haka manzon Allah ya nuna cewa ka karanta ayatul kursi tana koran su. Kuma da gaske ne manzon Allah da gaske yake. Yau.
Mai sauraro, shirin Mambarin Mata kuke sauraro daga gidan rediyon tarayya Jiwa FM. Mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 300.5 a zangon FM, wanda Sheikh Adamu Muhammad Dakoro yake da wato isar da saƙon Allah tabaraka ta'ala zuwa ga al'umma a wannan lokaci. Kuma za mu buɗe layukan wayar da mai sauraro zai shigo alabashi yana da tambaya ko neman ƙarin bayani akan abin da ya shige masa duhu, musamman a zamantakewar aure ko kuma a darasin da malam ya gabatar mana a wannan.
Kafin masu shigowa su shigo, ya kamata in gaya wa mutane. Ni dai daga farko na ce ni ba ƙwararre ba ne a wannan ɓangaren. Saboda haka kar ma wata mata ko wani mutum ya ce zai zo zan masa kaza, ba abin da zan maka. Na faɗi waɗannan abubuwa, in za ka je ka je ka yi. Saboda haka ba kar wata mata ma ko wani mutum ma ya tunanin wai cewa yanzu bari zai zo, a ni ba na ruƙiya, duk wannan harkar ba na ita. Shi yasa na ce akwai ƙwararru, ni ba ƙwararre ba ne akan wannan. Saboda haka ni ban sa kaina cikin irin wannan. Da haka da wata mata ma ta fara tunanin wai bari ko za ta je gun a ba wannan, kar ma ki fara, wallahi ba sauraron ki zan yi ba. Yawwa.
Layin da mata za su shigo shine 09029330327. Layin maza 09030050607. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amin wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Fatima ce daga Dubai.
To Malama Fatima, ga mu tare da malam, da fatan an saurari darasin da malam ya mana.
Eh, tambaya ta ga malami ne. Kamar iyaye mata yanzu kafin a yi auren yarinya akan irin aure saura wata 2 haka ana iya yarinya magunguna irin na mata na waye na waye ɗin nan haka. To ya halatta addinin musulunci a dinga yi wa yarinya kafin a yi auren ta ne, ko kuma a barta da ni'imar da Allah ya mata zuwa gidan mijinta? Tambaya ta ga malam.
Shi ma wannan nau'i ne na sihiri, nau'i ne na tsafi, saboda ba magani ne na fi sabilillahi wanda ake bisa a kansa. A'a, Kaji fa tana cewa a batta da ni'imar da Allah ya mata. To akwai wata ni'ima wadda wani zai kawo ta wanda ba Allah ba?
Gaskiya ne.
Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
Tabbas.
Shi Allah cewa duk abin da yake wajen ku na ni'ima daga waje na yake.
Na'am.
Mace da sanin Ubangiji ya mata halittar da duk ya mata, kuma ya mata halitta ne yadda ta dace da yadda za ta ba ma namiji jin daɗi, haka jikin ɗan adam shi ma namiji yadda zai ba wa matarsa.
Mm. Mm. Na'am.
Amma duk wani nau'i da ka san wanda zai iya canza tunanin mutum, ya saka wani namiji yana wani makyarkyata, ya zama kaman TV yana zaune, matar kuma tana riƙe da remote.
Mm. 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 Na'am.
Duk wannan nau'i ne na sihiri.
Na'am.
Saboda haka su kiyayi irin waɗannan abubuwa. Kuma galibi ma a likitance ba a yarda da irin waɗannan magunguna da suke sakawa suke amfani da su ba.
Mm.
Ai duk magana ce ta wajen jima'i, nau'i ne shi ma na sihiri.
Na'am.
Yawwa, duk irin waɗannan abubuwa an zo ne a shagaltar da yanzu ka duba fa macen da ta haifi 'ya'ya 5 ko 6, wayar tana neman wani magani.
Mm. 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 Ƙwarai.
Wasu ma zuwa suke a buɗe su a yi musu tsiraici, likita ya buɗe musu tsiraici, ba larurar rashin lafiya ba komai, ki je ki ba da gaban ki mace, namiji ya rinka sa hannu wai zai gyara ki ya dawo miki da keke kamar budurwa, ki haihu 5 ko 6 tsakani da Allah.
Mm. Ƙwarai. Gaskiya.
Wani irin cin mutunci ne da cin zarafi. Yanzu inda wani ne zai je mata tsiraici akan wannan sai ta ce an ci zarafinta, amma yanzu ita da kanta take kaiwa kanta wajen wani, ba mijinki ba, ba rashin lafiya ba, ba komai ba, ki je ki ba da kanki a buɗe ki, wai za a ɗiɗɗinke ki, wai dole sai an mai da gaban ki ya zama na budurwa.
Mm. Mm. Mm.
Wannan wani irin shaidanci ne mutane suke da shi. Me kike nema a duniya?
Mm.
‘Ya'yanki 5, ‘ya'yanki 6, duk waɗannan abubuwa ne.
Mm.
Yanzu ashe ɗan adam zai zauna a duniya bai da damuwa, kawai sai dai ya jima'i.
Gaskiya.
Yanzu shi kenan kai baka da wata damuwa, ke baki da wani abu da zaki yi ma Allah dan ki samu lada, sai dai kawai ya za a yi jima'i da ke kawai shikenan.
Mm.
Dabba ce ke? Jima'in ma kansa ai larura ne, larura ne kamar abinci ne, in baka jin yunwa dan me sai ka yi shi?
Mm.
Larura ce fa kawai. Amma ana yin wannan abun duk ba dan Allah ba ne.
Mm.
Malam, wadda ake cewa za a yi ma yarinya a kai ta, wai so ake in ta je ta mallaki mijinta, sarrafa shi yadda take so.
Mm. Mm.
To duk kuma abin da zai zo a sarrafa ka yadda ake so, to akwai nau'in sihiri a cikinsa.
Na'am.
Allah bai yi wani abin da zai ɗauki hankalin ɗan adam a yi yadda aka ga dama da shi ba.
Na'am.
Duk waɗannan abubuwan da ake harhaɗawa ne nau'i ne da ake harhaɗawa su ɓangaren sihiri ne.
Na'am.
Saboda haka za a je dan a samu yadda za a yi ta mallake mijin.
Ta mallaki. Na'am.
Ba yadda kataɓus shikenan in saduwa ce ma in yana da wata matar to yanzu ba zai je ya sadu da ita ya ji yadda ya kamata ba sai ita.
Mm. Na'am.
Ita ta janye shi, ta saka shi cikin halaka, kuma ita kanta ta sa kanta cikin halaka domin ta janye haƙƙin wata zuwa gare ta, kuma ta janye mijin zuwa gare ta.
Mm. Mm. Na'am.
Nau'i ne na sihiri.
Na'am.
Duk wani abun da zai janye hankalin mutum ya batar da hankalinsa ya kasa tsayawa akan gaskiyar da Allah yake buƙatar sa ya tsaya, to an saka masa wani nau'i na sihiri don ba maye ne ba.
Mm. Ƙwarai.
Saboda ku ji tsoron Allah mata, wallahi ku ji tsoron Allah. Za ka ga wai in za a kai amarya misali, wasu zuwa suke su yi ta turare a ɗakin, to dan me?
Mm. A kai.
Ai daga nan ma an kulla gaba. Matar da take gidan kam sun ga ƴan uwar wannan sun zo sun bunka ma ɗakin turare sun yi wa ne, ai ita ma shikenan daga nan bokaye sun shiga, daga nan bokanci ya shiga, daga nan kuma gaba ta shiga tsakanin uwar gida da wadda aka kawo ta yanzu.
Ƙwarai. Ita ma sai ta ɗebo. Mm. Ƙwarai.
Duk su suke kulla abin da yake fitina su. Kuma na rantse da Allah malam Nura, wallahi ina gaya maka duk bala'in su akan su yake karewa.
Mm.
Wallahi duk musibar akan su take karewa.
Mm.
Ba inda za ta je. Shi wannan namijin da kake gani ana ta wannan abun banzan a kansa, sai ya zo ya zage ki, ya ci mutuncin ki, ya wulaƙanta ki, ya mammare ki ma in ba a isa ba, ya zagi kuma iyayenki, ya ci mutuncin iyayenki kuma ya kore ki.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm.
Shi wannan namijin da ake ta wannan, an je an saba ma Allah, an kafirta, an je wajen boka, an yi duk menene, amma daga ƙarshe ba biyan buƙata, wulakancin.
Mm. Ba biyan buƙata.
Ki riƙe Allah ya fi miki tun da wuri, Allah ya sarrafa miki shi a yadda kike akan bin Allah, amma ki ratse wata hanya za ki girbi abin da kika shuka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barkan ku da aiki.
Barka dai, da wa muke magana?
Magana da Aisha daga Kashere.
To Malama Aisha, ga mu tare da malam. Akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
Tambayar da nake dai addu'a ne zan yi wa Allah ya saka miki alheri.
Amin.
Muna godiya.
A gidan ya ji kansa za ta musu.
Amin.
Amin amin, mun gode.
Allah ƙara ilimi.
Amin ya Allah.
Amin, mun gode.
Masha
Na ku tashi lafiya.
Madalla, Allah ya muku albarka, mun gode.
To masha Allah. Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Zuwariya ce daga Barka.
To Malama Zuwariya, ga mu tare da malam.
Ya muna ma malam fatan alkhairi.
Na'am, malam yana godiya.
Allah ya fara muku nasara.
Amin ya Allah.
Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka.
Na'am. To akwai tambaya?
Ni tambaya ta, idan yaro yana taurin kai haka, akwai addu'an da za a dinga masa?
Na'am. To, shi ne tambayar naki ko?
Eh, shi ne tambayar.
To, masha Allah. Malam ka ji tambaya.
To ita dai matsala duka irin waɗannan al'amura, babu wani abun da zuciya ko wata zuciya da za a ce ta gagari Ubangiji. Saboda haka za ki iya shiga cikin dare ko da rana, duk wata ibada da kika yi ko wanda kika yarda da su su taya ki, ki rinƙa yi masa addu'ar Allah Ubangiji ya lausasa zuciyarsa.
Mm. Mm. Mm.
Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai miki, kuma Allah yana jin babu wata specific addu'a da za mu ce gata.
Mm.
Amma ka karanta Alƙur'ani ka yi tawassuli da shi, ko ka yi sallar nafila ka yi tawassuli da ita, ko ka yi sadaka ka yi tawassuli da ita, ko ka sadar da zumunci ka yi tawassuli da shi, ko wani aiki dai da yake kusanta ka zuwa ga Allah, ko azumi, ko aikin hajji, ko umra, ko wani abu, ka yi tawassuli da shi akan cewa Allah ya shiryar da yaron nan, Allah ko zai amsa maka.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka babin addu'a buɗe take, kai ka san abin da ya dame ka kuma za ka gaya ma Ubangiji.
Mm.
Allah, yaron nan baya ji, Ubangiji ina roƙonka ka saka shi ya zamanto mai ji, mai biyayya, mai biyayya gare ka, mai biyayya ga iyayensa, mai tattausar zuciya.
Mm. Mm.
Allah zai amsa miki in an kai masa, babu wata zuciya da tafi ƙarfin Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Sunana Bakar Zakarma kuma da masu
To ina tambayar ko neman ƙarin bayani, ga mu tare da malam.
Na yi wa ma da fatan alheri da
To malam.
Muna godiya.
fatan maka da alheri.
Amin.
To amin ya Allah.
Akwai tambaya, ba sani ba ko wannan ba daban ba ne.
Na'am.
Na'am.
Kamar mutumin da kake cin abinci da shi, yana da kyau ka ba shi zakka, zakkan haka ya yi, kamar mai tafiyan ku guda ɗaya ne, ka ba zakkan ya yi.
To wallahi
Ba mu ji kan maganar ba sosai saboda network ɗin yana da matsala.
ba mu ji kan magana ta Eh.
Misali ba,
Na'am.
mutumin da maciyanku ɗaya ne sai ka ɗauka ka ba shi zakka.
Maciya?
In ya dafa abinci da za ɗaya za ku tare ne.
A na fahimta.
Zakkan ya yi ko bai?
Ya fahimta.
Wato wannan suna da zumunci irin yadda muka san abin nan.
Eh.
Ka san yanzu mutane sun zama ba a fito maciya, amma da ai wannan abu yana da kyau.
Wannan ya fito da abinci. Mm. Ƙwarai kuwa.
Maciya ce za a zo a haɗu, wani bai samu yayi girkin ba ma.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Yana haɗa kan mutane sosai.
Mm.
Yasa Allah ya ce babu laifi ku ci ɗaiɗaikun ku ko ku ci tare gaba ɗaya.
Na'am.
So yana magana ne akan ka cire zakka kuma ka ba mu wanda maciyar ku ɗaya.
Mm. Ka ba kuma za ku ci abinci tare.
In ya dafa ya fito da shi zaka ci zaka ci.
Mm.
Wannan ba zakka ka ci ba saboda kai ka riga ka bashi kuma ya fito da shi ne.
Mm. Ƙwarai.
Saboda haka zaka ci wannan ba komai ba ne kuma zakkar ka ta yi, baka da matsala a cikin wannan.
Na'am. Masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? To, muna fatan za ki ƙara lalubar mu saboda layin naki ya riga ya maƙale. Mai sauraro za ka shigo a layin mata 09029330327. Layin maza 09030050607. Ga waɗanda ba su samu layi ba kuma za su iya turo da tambaya a lambar 07026475474. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Sunana Hajiya Fatima.
To Hajiya Fatima, ki ɗan ƙara ɗaga muryanki saboda mu ji muryanki yadda ya kamata.
Ok, ina yin fata ne.
To muna godiya. Akwai tambaya?
Adalla. Eh, ina gaishe ku ne kawai, ina yi ma fata alheri.
Muna godiya madalla.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Ina magana da Khadija ne daga nan Gura Mafatas.
To Malama Khadija, ki ɗan kashe rediyon kin nan don mu saurare ki da kyau.
To, ni da ina yau malam fatan alheri, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah kuma ya ji kan iyayen mu baki ɗaya, Allah ya
Amin. Amin.
Amin.
ƙara masa tsawon kwana da
Amin.
Amin ya Allah.
rayuwa mai albarka.
Amin ya Allah.
Amin, mun gode.
Ni dai ɗalibar ce a makaranta, kuma malam ina maka fatan alheri a duk inda kake, sannan kuma tambaya ta
Masha Allah.
Na'am.
na wata ƙata ce da ta bayar in mata akan cewa da azumi takan ɗibi abinci haka na mijinta, sai ta dafa sai ta raba almajirai ba tare da ta gaya masa ba.
Na'am. Na'am.
To sai daga baya take gaya masa saboda dai tana kwaɗayin wannan ladan ciyarwar
Ladan. Na'am.
Na'am.
da ita da mijinta baki ɗaya. Na gode, Allah ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya raba da gida lafiya.
To masha Allah.
Mun gode.
To masha Allah. Wannan ɗalibar ka ce ta ce malam.
Abin da ya fi dacewa shine idan da abincin kanta ne da 'ya'yanta, misali mai gidan ya ba da abinci ba zai isa ba, to wannan akwai nassin hadisi da yake magana za ta iya ƙarawa domin su ci da ita da 'ya'yanta su ƙoshi. Ka san wasu mazajen suna da ƙoro, ba su bayarwa abin da zai isa. To irin wannan idan ba zai isa ba, manzo Allah ya ce ta ɗiba ta ƙara yadda zai ishe su ba tare da ta yi ɓarna ba. To amma kuma ɗiba a ba mu wani mutum sadaka, ba a sadaka da kayan wani sai da izininsa. Idan kuma ta yi ta zo ta gaya wa mai gidan sannan ya tabbatar da wannan, to sadakar ta yi. To amma ta rinƙa yi kamar a ɓoye, to wataƙila in abin ya fita hakan ɗin wataƙila ya kawo musu saɓani tsakaninta da mai gidanta. Kuma zai iya yiwuwa kila ta ciyar ya fi ƙarfin abin da shi zai iya ciyarwa. Wataƙila ta saka shi cikin wahalar da mai yiwuwa ya ƙare kuma za a nemo wanda shi mai yiwuwa wannan in ya gano haka mai yiwuwa ya saba musu saɓani a tsakani. So shawarar da muke badawa, ta shawarce shi, kuma ko ya yi in ta shawarce shi ko bai ciyar ba ita tana da lada. Saboda man dalla ala khairin fa huwa kafa'ilihi, wanda ya nuna wani abu na alheri aka yi ko ba a yi ba shi yana da ladan nuna alherin da aka yi. Saboda haka ta shawarce shi, amma kada ta ɗabi kayansa ta bayar da shi sadaka wai don tana neman lada. A wannan Allah ma bai yarda mata ba, amma in an yi kuma ta zo ta faɗa, sannan mijin ya ce a wannan ba komai, to shi kenan wannan ya zama ba komai. Amma nan gaba idan za ta yi to dole ne ta shawarci mijinta akan wannan, saboda kayansa ne ba kayanta ba ne. Abincin gida ba na mace ba ne da za ta ɗiba ta yadda take so da shi, na mai gidan ne kayan duka. Da haka in za ta yi tasarrufi in dai ba akan abincin yaran gidan ba ne da ita, to dole sai da izinin mai gidan. In kuma ta yi ba haka ba, to akwai magana wadda Allah zai yi magana a kai. Kiwon da aka bata bata tsare shi ba, kuma Allah ya ce zai tambaye ta akan kiwon da ya bata. Kayan daddawa, kayan magi, kayan man gyaɗa, kayan duk abin da ka sani na cefanen gida da gidan kansa gaba ɗaya, mace tana kiwo a kansa, kuma wallahi in bata tsare wannan amanar ba Allah zai tambaye ta. Saboda haka kada ta yadda ta shiga cikin abin da in ta je Allah ya tambaye ta ba za ta iya ba da amsa ba. Dan haka ta kiyaye. Yawwa, tunda mai kiwo ce ya ta ce to idan ina baka shawara wallahi wane da wane ya kamata a ce an ba su, amma ba wai haka kawai ta ɗebi kayansa ta kawo wa wasu mutane ba, wannan ba daidai ba, saboda tana neman lada. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da wa muke magana?
Ina magana daga Runduna.
To, wace ce daga Rumbuna?
Hauwa.
To, ga mu tare da malam, akwai tambaya?
Ina ma malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
To, malam muna godiya.
Mun gode. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna magana ne da Ibrahim Muhammad Suleiman daga garin Gadawo.
Na'am.
To, ga mu tare da malam, akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
A na kira ne ina ma da fatan alheri don shi ne na farko shiga na.
Na'am, to masha Allah.
So muna muku fatan alheri mu ma.
Da ba ina maka fatan alheri.
To mu ma muna muku fatan alheri, Allah ya saka.
To masha Allah.
Da Allah saka da alheri, Allah tura.
Amin.
Amin, mun gode, mun gode.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, ka shigo layin mata fa. Shigo layin maza kamar yadda muka riga muka raba layin kenan. Layin maza 09030050607. Layin mata 09029 33 03 27. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da rana.
Barka dai, da wa muke magana?
Alhamdulillah, ni sunana Isiyaku Garba.
To, daga ina ake kiran Malam Isiyaku?
Kiran ku daga nan Kagarawa.
To, ina tambaya ko neman ƙarin bayani?
Farko ni ma ina yi wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ina yi wa malam addu'a, masu masu fatan alkhairi ne da kuka Allah ya amsa.
Amin, mun gode malam, mun gode.
Ni taimakon malam da nake so da Allah batun a uku kalimatullahi tamma sharri ma khalaqa nan ƙara mana bayani kaɗan malam ayi abu ya taimaka.
To.
Ƙara mana bayani kaɗan amfani.
Babu laifi. Ita wannan addu'a ta fito daga bakin manzon Allah, kuma kamar yadda na ambata ruwayoyinta da dama waɗanda suka ruwaito daga cikin sahabbai suna da yawa. Kuma kalma ce mai ɗimbin amfani saboda kamar ta game komai. Shi ya sa ma wata rana ko kunama ce ko cinnaka ko wani abu da ya cutar da wani sahabi daga cikin sahabbai, ya zo yana complain ɗin cewa gashi kunama ta harbe shi yana jin zafi, sai manzon Allah ya ce wataƙila da gari ya waye baka ce Allahumma inni a'udhu bi kalimatillahi tammati ba min sharri ma khalaq, da ka faɗi wannan ba za ta same ka ba. Wannan yana nuna maka ita wannan addu'a ko a daji ko wani guri ka ga baka gamsu da shi ba gurin, kana ɗan jin wani ɗarɗar, manzon Allah ya ce ka karanta wannan addu'ar, Allah zai tsare ka. Ko a daji ne wurin da baka gane ba, ko a gari ka shigo kana bako, ko wani abu mai kama da haka wanda baka gane abubuwa ba, ka yi su. Kai ko dare ne bacci ya yanke maka ka kasa yin bacci, kayi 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 baccin ya gagara zuwa, ka san wannan ita ma wata musifa ce, baccin dare ka kasa samun sa. To manzo Allah ya ce ka karanta Allahumma inni a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Insha Allah bacci zai ɗauke ka. So wannan kalma ko waɗannan addu'a manzo Allah ya faɗe ta kariya ce. Bi kalimatillahi tammati, ina neman tsari ne da kalmomin Allah cikakku. Kalmomin Allah fa cikakku. To ka san baka san iya abin da ka tattaro ba. Kalimatillahi, kalmomi, ba fa kalmar Allah cikakkiya ba, kalmominsa cikakku. Kana neman tsari Allah ya tsare ka da albarkacin waɗannan kalmomi cikakku. Kuma sa'an nan min sharri ma khalaq, daga sharrin duk abin da ka halitta. Ɗan adam yana ciki, dabbar daji tana ciki, ƙwarin ƙasa suna ciki, kai duk wani mai sharri na wanda Allah ya halitta ka nemi tsari da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce da ka yi wannan, wannan abun ba zai same ka ba. Saboda haka wannan addu'a ce gamamma wacce mutane ya kamata su ɗauka. Za a ganta a azkar na safe manzo Allah yana yin ta, a azkar na yamma yana yin ta, a azkar na kwanciya yana yin ta, saboda ba a sakaci da ita. Dan haka mutane su riƙe shine a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Wannan su ne a taƙaice, amma zaka ga a'udhu bi kalimatillahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri hamazati shayatin wa an yahdurun. Wannan ita ce wanda ta fi zuwa a lokacin da bacci ya ɗauke wa mutum daga da daddare. In dai zai yi wannan insha Allah baccinsa zai dawo.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Ana magana da Maryam daga Yarima Bajo.
To Malama Maryam, ga mu tare da malam, akwai tambaya?
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Malam yana godiya.
Muna godiya.
Da sai ma duka.
To masha Allah, muna godiya.
Sai an ji.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Lokacin namu ya fara kurewa, amma bari mu ƙara ko layi biyu ne.
Madalla, mun gode.
Amin wa alaikum salam, kashe akwatin rediyon ka. Ka ɗan kashe akwatin. To ai ka ƙi ka kashe rediyon ka ne, shi yasa ba ma jin ka yadda kyau. To muna fatan in an kira mu za a kashe akwatin rediyo saboda mu riga jin abin da kake faɗa. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Da wa muke magana?
Wani ce ta fara shigowa.
To.
Na ce na Allah tambayar da zan yi wa malam, idan mijin mutum ya rasu, ya kai kamar shekara 2. To ba su raba gadon ba, amma suna nan a cikin gida.
No.
Idan mutum ya samu ne zai iya yin aure?
To. To.
To abin ne kamar ba mu gane shi ba, amma dai idan na fahimci me take nufi. Na farko, idan miji ya rasu, ta kaba mace take, ta kaba kuma wata 4 ne da kwana 10. Daga nan za ta iya yin aure. Shi raba gado kuma bai da alaƙa da yin aurenta ko rashin aurenta. Ba cewa aka yi sun an raba gado za ta yi aure ba, a'a, cewa aka yi ba za ta yi aure ba sai ta gama ta kaba. Wannan shine maganar da ake. To sannan kuma idan haka suka yi ma kansu ittifaki, suka ga cewa ba za su raba ba, za su zauna, to wannan kuma wani abu ne daban. Wala Allah ko don wasu suna ciki, amma dai bai da alaƙa da aurenta. Kawai abin da zai hana ta aure shine takaba. In ta gama takaba ta yi aure. Idan ba ta gama takaba ba, ba za ta yi aure ba ko da an raba gadon. Sai ta gama takaba. Wannan shine abin da musulunci ya aje. Yawa, kuma za ta iya yin aure daga baya a zo a raba gadon. Shi gado baya daga cikin abin da zai hana ta yin aure dan ba a raba shi ba. Abin da zai hana ta yin aure kawai takaba. In ta gama takaba za ta yi aure in ta samu mai yin aure.
Mai sauraro, kimanin awa guda kenan muka kasance tare da Sheikh Adamu Muhammad Yaro, inda ya ilmantar da mu a bisa gwargwadon fahimta a tafarki na addinin Islama. Muna yi wa malam addu'a, Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin alkhairi duniya da lahira, Allah ya masa sakayya da gidan Aljannatul Firdaus. Mai sauraro, da haka ne za mu dakata a cikin wannan shiri na Mambarin Mata a wannan mako, sai kuma idan Allah ya kai mako mai zuwa. Idan kana da tambaya ko kuma kina da tambaya akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure, akwai lambar wayar da muka ware in Allah ya so zuwa mako mai zuwa, in ka tura tambaya ko kin tura tambaya, in malam ya shigo za mu miƙa masa wannan tambaya kuma ya yi ilmantar da mu bisa gwargwado na fahimta kenan. A lambar 07026475474, zan sake maimaitawa: 07026475474. In an tura saƙo ko da ta WhatsApp ne, duka za mu kalla a ciki, kuma Allah yadda za mu sanar da malam idan ya shigo mako mai zuwa ya ba mu daidai fahimta kenan. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon tarayya Jewel FM Gombe, ƙarƙashin jagorancin Dr. Garba Ubala Ɗanbata, Nura Musa ne muka kasance da ku a cikin shirin tare da Sheikh Adamu Muhammad da Dokoro, da haka muke wa malam sallama a cikin irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.